أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Taken huɗubar mu ta yau shine, shin mutane sun fahimci ma'anar kalmar shahada kuwa? Musulmi sun fahimci ma'anar kalmar shahada kuwa? Hakikanin ma'anarta sun fahimta? Wannan shine taken huɗubar mu ta yau. Wannan kalmar shahada da muke magana ita ce wacce? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wadda ita ce take bambance tsakanin musulmi da kafiri. To musulman sun fahimce ta kuwa? Wannan shine za mu yi ƙoƙari mu yi nazari a kai insha Allah a cikin wannan huɗuba. Amma kafin mu je gare ta, a kwanakin baya cikin hudubobin da muke yi mun ɗan fara da cewa kowane lokaci idan muka zo za mu yi huɗuba, za mu yi wata ‘yar faɗakarwa akan abubuwa guda biyu, akan rayuwarmu ta siyasa da kuma rayuwarmu ta addini. Faɗakarwar da za mu riƙa yi dama mun ce gajera ce, kawai bai fi jawo hankalin mutane game da su san halin da suke ciki a rayuwarsu ta siyasa a ƙasar nan ba, domin su riƙa tafiya cikin wayewar kai, su san irin mutanen da suke tafiya da su, su san irin 'yan siyasar da suke musu jagoranci, kuma su san hanyar da za su yi su samu 'yan siyasa na gari su shige musu gaba a bisa wannan tsari na dimokuraɗiyya wadda waɗansu halaye suka tilasta mana aiki da ita. Daman kullum abin da muke cewa shine halin da ƙasar nan take ciki a yau, kowa yana ji a jikinsa. Ba sai ka ce mutane ana yunwa ba, ba sai ka ce mutane ana talauci ba, ba sai ka ce mutane babu aikin yi ba, ba sai ka ce mutane ba a zaman lafiya ba. Kowa ya sani in dai a cikin ƙasar nan yake, kai har waɗanda suke ƙasashen waje ma sun san halin da ƙasar nan take ciki. Kuma abin da ya jefa ƙasar nan cikin halin da ake ciki shine siyasa. Irin siyasar da 'yan siyasa ke gudanarwa a yau shine ya jefa ƙasar nan cikin halin da take ciki. Babbansa shine janye tallafin mai da aka yi. Ba abin da ya jefa ƙasar nan cikin mummunan hali wanda ba taɓa ganin irin shi ba a rayuwar ƙasar nan sai wannan matsala ta janye tallafin mai. Shi yasa ma kullum muke cewa to nan gaba duk wani ɗan siyasan da zai zo ya nemi takara ko wata jam'iyya za ta zo ta yi kamfen, to tilas ne ya zamanto cewa kafin mu goyi bayanta ya zamanto daga cikin ajandarta dawo da tallafin mai. In ba haka ba, ba ruwanmu da ita. In ba haka ba, ba ruwanmu da shi. Wallahi in ba mu yi haka ba, za mu ci gaba da zama cikin wannan kunci wanda ba mu san ranar ƙarewarsa ba. An san irin wannan kunci da janye tallafin mai ya samu a ciki. Yanzu abin da za ka saya da Yanzu kayan da muke siya na abinci ne, na sauran kayan masarufi ne a cikin gida, sabulu ne, omo ne, sauran abubuwa kamar su magi, su sutura da komai, in kuɗinsa kashi 70% na kuɗin da kake biya yanzu a sakamako ne na janye tallafin man fetur. Abin da kake saya naira 30, yau farashinsa ya kai naira 100 saboda kuɗin kaiwa da kawowan shi, kuɗin transportation na safara. Kenan ashe wahalan da mutane suke sha yanzu na tsadar kayayyaki ba komai ba ne ya jawo shi sai janye tallafin man nan. Kuma kowa ya san wannan. Amma abin bakin ciki shine waɗanda suke cewa su ne suke jagoranci ko kuma suke riƙe da ragamar jagorancin, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan gwamnoni da ƙananan hukumomi, dukkansu ba su damu da wannan matsalar ba. Ba wanda yake magananta. Kowa ya zo zai magana akan komai, amma ba zai taɓa magana akan janye, wato dawo da tallafin mai ba. Ba sa magana. Kai, ba sa ma sukan abu. Ba ka taɓa jin wani gwamna ko wani minista ko wani ɗan majalisa ko wani shugaban ƙaramar hukuma ya zo yana maka magana cewa ba daidai ba ne a janye tallafin mai, baya maka, ba sa wannan magana. Me yasa? Saboda da farkon fari, musamman gwamnoni, gwamnoni su suka fara yin kira kan a janye wannan tallafi. Da suka yi wani taron su a farko farkon hawan wannan jamhuriya da muke ciki na gwamnonin ƙasar gaba ɗaya, suka fitar da jawabin bayan taro wanda gwamnan wannan jiha na Bauchi ya karanta, cewa su suna kira gwamnatin tarayya kan ta janye tallafin mai. Shi yasa da aka yi ba wanda yake magana cikinsu, ba wanda ya ce ba a yi daidai ba. A dama su suka nema, su suka matsa lamba saboda mai kuɗaɗen shigar su su ƙaru, su samu damar ci gaba da almubazzaranci da sata da cutar jama'a. Ba wai don su gyara rayuwar jama'a ba. Ba sa magana a kai. Kai, yau yau ɗin nan ma da safe suka ƙara tabbatar da cewa lallai su gwamnonin Najeriya, gwamnonin jihohin Najeriya suna goyon bayan wannan magana. Gwamnan jihar Gombe yau da safe a BBC na ji shi yana magana, ana hira da shi, yana ƙara goyon bayan janye tallafin mai ɗin. Ya cewa abu ne wanda yake dole a yi shi. Amma kuma daga cikin hirar da suka yi da ɗan jaridan ya kasa kawo waɗansu dalilai ko waɗansu hikimomi na yin wannan abu, ya kasa kawowa. Ya tabbatar cewa ana shan wahala, amma kuma yin mafita ya kasa kawowa. Kuma ya san cewa wani abun shi ya jawo, amma ya ce kuma dole ne a ɗauki wannan mataki. Haka kenan matsayin su a fili yake gwamnoni. Yasa wani ba in kuka tuna can Allah ji kan malam ya yi huɗuba wadda takenta shine maƙiyanmu su ne gwamnoninmu, za ku yi tunawa. Gwamnoninmu su ne maƙiyanmu. Su suka kawo wannan shawara, su suka matsa gwamnatin tarayya lamba a cewa a janye, duk da cewa su ma suna da wannan manufa. A tarayyar ma suna da wannan manufa. Dukkan su 'yan takarar da suka yi takara a Najeriya ba wanda bai kawo maganar cewa zai janye tallafin mai ba. Shi tsohon shugaban ƙasar ma da ya sauka, shi kan bai ma sa batun tallafin mai ɗin ma a cikin bajet ɗinsa ba. A cikin kasafin kuɗin da ya yi na ƙarshe a mulkinsa bai sa ma batun kuɗin tallafi ba. Haka nan tun daga lokacin ya ɗauki matakin janye tallafin mai. Wannan kuma da ya zo sai ya aiwatar. Gwamnonin kuma suka yi tsut, suka tsoke bakinsu, aka ninninka musu kuɗin da suke samu, suka yi ta abin da suka ga dama da shi. Saboda haka ya kamata mu gane waɗannan mutane matsayinsu a gunmu, me suka ɗauke mu, me suka ɗauki rayuwarmu, shin da gaske ne cewa suna son su ƙara suna yin mulki ne saboda su inganta rayuwarmu, ko kuma a'a suna yin mulki ne saboda son zuciyarsu da abin da suke so na arzuta kansu da 'yan uwansu da abokansu? Dole mu gane wannan. Ba haka ba za mu yi ta tafiya Kullum muna nan ana cutar mu, kullum rayuwar mu tana baya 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 baya, ba ci gaba. Ana soke abubuwa da yawa na jin daɗi al'umma, ana ƙara kuɗaɗe da yawa kan abun da yake kawo al'umma jin daɗi. A ƙara kuɗin mai, a ƙara kuɗin lantarki, a ƙara kuɗin motoci kan automatically kuɗin abun hawa sun ƙaru. Komai da ka sani ya ninka ninkin ba ninkiya. Asibitoci sai ka biya, ruwa da zaka sha sai ka biya, lantarki za ka sha sai ka biya, hanyoyi ba a gyara su, sun lalace. Ba da za ka je ka ji daɗi. Ƙunci, ɗan Najeriya yana cikin ƙunci. An daga wani yana cewa ma wani na jin ko shugaban ina ne, ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen wajen nan, na ji ko Zimbabwe ne ko Afirka ta Kudu, yana cewa shi ina mamaki Najeriya, ina cewa ƙasashe kamar su Saudi Arabia, su Indonesia, a ƙasashe dai masu sai da masu arziki mai fetur, su Qatar, za ka ji suna samun kuɗi da sai da man fetur ɗinsu na suna ayyuka manyan-manya ƙasashensu, hanyoyinsu suna nan garau, tashoshin jiragen samansu suna nan garau, suna da jiragen sama manya-manya wanda suke zirga-zirga a duk duniya. Harkar iliminsu suna nan suna ba da agaji, suna ba da tallafi ga ɗalibansu, suna yin ilimi kyauta, wani kuma bisa rangwame mai yawa. Yace amma shi Najeriya wannan anya mai take sayarwa na fetur ko kuma man gyaɗa. Yace to ma aka bai ina kuɗin? Can gashi da ana ganin abin da suke da kuɗi, nan fa me yake da kuɗi? To duk wani abun yana faruwa ne da goyon bayan gwamnonin Najeriya na jihohin Najeriya. Don saboda ita gwamnatin tarayya ita ma tsoron gwamnonin take ji. Saboda sun haɗa kai suka da baki, saboda abubuwa da yawa na mulki na hannunsu. Yana hannunsu. Saboda haka mu gane masoyan mu gane maƙiyanmu. Wannan salo ya kamata mu tafi kai shine mai duk wanda ya zo yana ce yana son ƙuri'ar mu, to ƙuri'ar mu ba ta banza ba ce, ba ta sayarwa ba ce, ƙuri'ar mu ta neman ƴancin mu ne, ta neman jin daɗin mu ne. Saboda haka in dai ba ka kawo magana da za ta kawo dawo mana jin daɗi ba, ta kawo mana walwala, ta cire wannan kunci ba, to ka yi gaba. In ma jam'iyyar siyasa ce ita ma ta yi gaba. Farko abin da za mu nema shine wannan batun tallafin ma a dawo da shi. Ba wani abin da za ka ɗauka a yau, wanda matakin da za ka ɗauka wanda zai kawo maka sauƙi wani abu banda dawo tallafin mai, babu shi wallahi. Saboda haka haka mata mu san wannan. Wannan ita ce faɗakarwa ta farko. Faɗakarwa ta biyu da muka ce za mu riƙa yi dama shine game da batun, kun san yau bidiyoyi suna ta ɓullowa. Bidiyoyi suna ta ɓullowa. Kuma abin baƙin ciki shine suna ɓullowa ma daga bakuna da ayyuka na waɗanda suke da karan kansu Ahlus sunna. Shine abin baƙin ciki. Mutum gashi ya zo ya abin da bid'a ne ɓaro-ɓaro, manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, manzo Allah bai faɗa ba, sahabbai ba su faɗa ba, amma kuma shi ya kiran kansa Ahlus sunna ne. Ko har mutane ma suna kiran shi Ahlus sunna. Ni shi yasa sau da yawa nake mamaki sai ka ji mutane suna cewa eh wai mu Ahlus sunna suna cewa kaza. Ta mutumin da baya sunna kace dan wanka Ahlus sunna? Ta yana zauna wanka? Mun da yake sunna shine dan wanka, Ahlus sunna shine mai yin sunna. Amma mutum ya je ya kirkiro bid'a sai ka ce wai dan uwan Ahlus sunna yayi abin da ba daidai ba. Ha, ka ce kawai wannan dan bid'a yayi bid'a kurum. Kowa ya shi, ko da kiran kanshi Ahlus sunna, ko shine ya kira kansa Imam Ahlus sunna wal jama'a, dan bid'a ne. Wanda ya bid'a shine dan bid'a. Don sunna ba ikrari ba ne, ba da'awa bace. Sunna aiki ne da faɗi. Duk abin da manzon Allah bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, ka yi shi to ka zama dan bid'a. Ka yi shi ka ɗauka addini, ka zama dan bid'a. Shi ne ma hadisin wanda manzo Allah ke cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Wanda ya fara da wani abu daga cikin a cikin a wannan addini namu wanda addinin bai zo da shi ba, to a mayar masa kayansa, ma'ana ba karɓa ba, aikin banza ne ba.
Ɗaya hadisi kuma cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, duk wanda aikata wani aiki wanda umurni ba mu bashi umurni yayi ba, ko addini bai zo da shi ba, shi ma amir masa. Kuma daman abin da ka ahadatha al-ihdath shine al-bid'a, abin da aka farar shine bid'a. Man ahadatha, wanda ya farar, ma laysa minhu, abin da sunna bata zo da shi ba, Qur'ani bai zo da shi ba, hadisi bai zo da shi ba, sahabbai ba su san da shi ba, ka zo kai shikenan kai bid'a, kuma za ki kira ka dan bid'a. Waɗanda ake za a musu uzuri su ne waɗanda ba san cewa sun yi bid'ar ba ne, ko ba su fahimci cewa bid'a ba ce. Amma wanda ya san cewa wani abu bid'a ne kuma ya aikata, to wannan bai da wani uzuri, bai da wani uzuri, bai da wani uzuri. Saboda haka shi yasa muka ce muna shi musulmi wanda yake son bin sunna yana da ma'auni, ma'auni na kowane aiki da mutum ya yi. Me ma'auninmu? Me ma'auninmu? Qur'ani da hadisi. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Duk abin da kuka yi jayayya, kai mai jayayya, wani ya kirkiro wani abu ko ya faɗi wata magana wadda babu ita a cikin Qur'ani, babu ita a cikin hadisi, kai kuma kana ganin babu ita, kuka yi jayayya, shi ce musulunci ne, shi ce addini ne, kai kuma kace ba haka ba. Me manzo, me Allah aya nan take kira gare mu, take umurni gare mu, shine mu koma kan me Qur'ani da hadisi. Akwai Qur'ani, akwai hadisi. In ya ce akwai, ko ya jawo wata aya ko ya jawo wani hadisi, sai ka ce to a cikin magabata waye mata fasar da kake mata kai yanzu? Sai ka tambaye shi ya kawo maka magabaci a kai. Duk wani abin da zaka fahimta na addinin nan wanda ya saba da fahimtar magabata, to ba addinin musulunci ba ne. Dan manzo Allah abin da ya ce, aka tambaye shi wa yake kan hanyar daidai, sai ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni da sahabbai na muke kai shi da kawai daidai. Idan babu wani abin da yake daidai in ba abin da manzo Allah sahabbai suke kai ba. Sai sama Imam Malik ke cewa duk wanda a duk abin da yake bai zama addini ba a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taba zama addini ba tashin kiyama, har tashin kiyama. To kaga kenan muna da ma'auni. Wannan ma'auni shine muke so kullum mutum ya riƙe shi, ku riƙe wannan ma'auni. Ma'auni shine mai mutum ya kawo muku yayi wani abun da kuma ku san shi addini ba, ma laysa minhu, shine ba ku san shi addini ba, to sai ku tambaye shi hujja. Domin addinin musulunci addini na hujja, ba addini na son zuciya ko na son rai ba. Ana hujja, duk abin da kai dole ya zama ta hujja. Hujja ka kuma ita ce mai Qur'ani, hadisi, ba daɗi ba ragi, bisa fahimtar magabata, ala fahimi salaf as-salih. Duk wani abin da kake yi ko kuma aka saka kake yi, don waɗansu ƙirƙirowa suke, wasu kuma bi suke. Shi yasa aka hadisi ya zo ta hanyoyi waɗannan kala biyu. Na farko ya ce wanda ya farar, man ahadatha, wanda ya farar. Na biyu kuma ya ce man amila, wanda ya aikata. Ko da ba kai ka farar ba, in kai biye wani wanda ya farar, kamar yanzu 'yan ɗarika ko kuma 'yan ƙungiya waɗanda suke bin sakula, ba su suka farar ba, su mabiya ne kawai. To shi na wani hadisi na haddasu man amila amalan, man ahadatha kuma wanda suka ƙirƙiro abun, su gudugan shugabannin ƙungiyar ko shugabannin ɗarika, dukkan su guda biyu, duk wanda ya yi an mayar masa kayansa, baya cikin addini. Muna fahimta wannan ko? Waɗannan waɗansu su ne faɗakarwar guda biyu wanda da mukan gabatar kafin mu ci gaba da ainihin huɗubar mu. To, kamar da na faɗa, taken huɗubar mu na yau shine, shin anya mutane sun fahimci wannan kalma ta shahada, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, me ma'anarta ne? Mutane da yawa suna faɗanta, me ma'anarta? Na farko dai shi ne dole mutum, farkon ilimin da mutum ya kamata ya sani, mu sani, shine ya san ilimin tauhidi. Shine abu wajibi na farko kan musulmi. Shi yasa mai lahallar yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Farko abin da yake wajaba kan mukallafi musulmi shine inganta imaninsa.
Me inganta imaninsa? Ya san Allah ma me yake faɗa, yana cewa farko ne kamata ka sani, ka san cewa babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Haka shine ilimin farko ne kamata kowa ya sani. To cewa la ilaha illallah, akwai korewa da tabbatarwa a cikin wannan kalma la ilaha illallah. La ilaha yana nufin babu wani abun bautawa da gaskiya, ta kore duk wani abun bauta, babu istisna'i, babu togaciya, duk wani abun bauta ka kore shi. Illallah kuma ka tabbatar da cewa sai Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne ya cancanci bauta. To nan kore wanda aka yi a ciki, an kore mala'iku ko babu mala'iku? An kore sun shiga ciki, annabawa sun shiga ciki, waliyai sun shiga ciki, shehunne sun shiga ciki, shugabanni sun shiga ciki, gumaka sun shiga ciki, son zuciya shiga ciki. Saka komai an kore, ba abun bauta wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Illallah, sai Allah, Allah shi kaɗai. Kenan a wata Hausar, a gwarance, duk wanda ya bauta wa mala'ika kafiri ne. Duk wanda ya bauta wa annabawa ko annabi kafiri ne. Duk wanda ya bauta wa gumaka kafiri ne. Duk wanda ya bauta wa waliyai kafiri ne. Duk wanda ya bauta wa kabari kafiri ne. Duk wanda ya bauta wa shehunnai kafiri ne. Da nassin Alkur'ani, da nassin Alkur'ani. Qur'ani ya ce wala ya'murakum an tattakhidhu mala'ika wan nabiyina arbaban ay'amurkum bil kufr min ba'di bada idan antum muslimun. Yace ba umurce ku ku ɗauki mala'iku ko annabawa abin bauta ba. Ya za a yi a ce an umarce ku ku yi kafirci bayan ku musulmi ne? Kenan bautawa annabawa ko mala'iku kafirci ne. Wanda ya bautawa Shehu Tijjani kafiri ne. Wanda ya bautawa Shehu Abdulkadir shi ma kafiri ne. Wanda ya bautawa Imbabi a wajen shugabannin ɗariƙun ɗin, Inyas, shi ma kafiri ne. An bayyanta ko? Wanda ya bauta wani waliyi komin girmansa shi ma kafiri ne. Wanda ya bauta mala'ika shi ma kafiri ne. Wanda ya bauta annabi, wanda ya bauta manzan Allah kafiri ne. Wanda ya bauta manzan Allah kafiri ne. Manzan Allah bai taɓa kira kan bauta masa. Saboda mai manzan Allah annabi ne, kuma Allah ya hana bautawa annabawa da wannan aya. An fahimta ko? A wannan bauta, in an ce bauta, kada ta Allah da bauta, ana nufin cewa duk wani abin da ya zamanto nau'i ne na bautawa Allah, ba a yi wa kowa sai Allah. Ba kawai abin da ya shafi ruku'u ko sujada ko sallah ko azumi ko zakka ko yanka, an gane ko aikin haji, ba su kaɗai ba ne suka takaita. Duk wani abu da in Allah ne ake wa kaiwa wani, wanda kai wannan kuma ko mala'ika ne ko annabi ne ko sarki ne ko waliyi ne, to ka fitar daga musulunci, ka kafirci. Ba a bautawa kowa sai Allah. Saboda ka ibada tana da nau'o'i kala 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 kala. Ruku'u ibada ne, sujada ibada ne, azumi ibada ne, sallah ibada ne, hajji ibada ne, azumi ibada ne, yanka ibada ne, bakace ibada ne. Ba a yi wa kowa sai Allah. Amma mutanen da yawa su fahimci haka ba. Mutanen da yawa suke cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba su fahimci cewa abin da suke faɗan nan ya kore duk wani abin da suke ganin girmansa ba banda Allah. Domin ana maganar tauhidi, ba maganar kowa, ba maganar kowa.
Ba wani wanda za ka kawo shi kusa da Allah, babu shi. Don laisa ka misali shay, ba da kawo shi kusa da Allah. Ana fahimta ko? Shine ma manzon ake cewa man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya ce mukhlisan, me ma'ana mukhlisan? Ya tsarkake Allah da wannan kalmar da ya faɗa, ya ce ya yadda cewa cikin zuciyarsa babu kowa, an gane ko, da ya cancanci bautawa sai Allah. To wannan wanda ya yi da ikhlasi, bai sa wani a zuciyarsa ba, bai faɗi wani a bakinsa ba, bai yi bautan wani a aikace ba, ma'ana bai zo ya ce la ilaha illallah ya je wajen kabari ya bauta masa ba, ko ya je wajen kabari ya addu'a ba, bai zo ya ce la ilaha illallah sannan kuma ya je ya yanka da sunan wani ba. Sai abin da ake nufi mukhlisan, baka kawo wani a cikin wannan ba, Allah shi kadai. To manzo Allah alƙawari ya ce da sai da shi, amma fa wannan sharadin kar ku manta, sai duk kai shi ikhlasi. Mai ikhlasi? Baka hada Allah da komai ba. Shi yasa ba kiran suratul aqul wallahu ahad, ana kiran ta mai suratul ikhlas, sura ta kaɗai ta Allah, babu wani ba wanda yake musharaka da Allah a cikin komai nashi. Saboda kan zaka bauta masa shi kaɗai zaka bautawa. Duk wanda ya bauta Allah shi kaɗai, manzon Allah ya yi masa lamunin cewa zai shiga aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah kuma a cikin zuciyarsa, kuma ya aikata ta, kuma ya faɗe ta ya aikata a aikace, kuma ya ƙudurce ta a cikin zuciyarsa, to wannan makomarsa aljanna. Babban ribar la ilaha illallah shi ne shiga aljanna. Shi wanda al-mukhlis, wato wanda ya tsarkake Allah da yaucinsa, an gane ko, shine wanda ya fahimci wannan ma'anar, ya fahimce ta. Saboda me? Saboda daman dalilin da yasa aka halicci ɗan adam baki ɗaya, aka halicce mu saboda me? Mu kaɗaita Allah da bauta. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ba umurce mu sai don mu bauta Allah shi kaɗai, muna masu tsarkake shi daga komai, ba mu haɗa shi da kowa wajen wannan bautar, wajen wannan kaɗaita shi ɗin. Abin da aka umurce mu kenan. Ana fahimta ko? Shi yasa manzon sallallahu alaihi yake cewa babbansa Abu Talib da ya zo mutuwa, me ya ce masa? Yace kul, ya kai baffana, ka ce la ilaha illallah, wato ka kore duk wani abin bauta. Dan shi baffan nasa yana daga cikin masu bauta gumaka. Da ya ga ajalinsa ya zo, yana tausaya masa, saboda manzon Allah ya san cewa duk wanda ya mutu ba kan musulunci ba, wuta zai tafi. Kowa ya shi inda ya mutu kan musulunci ba, wuta zai tafi. Wanda ya tabbatar har ba ya ce yarsa ma, me ya ce yarsa Fadima? Yace ya ke ya ta Fadima, ki tambaye duk abin da kike so a duniyar nan na baki, amma fa lahira sai kin je da imani, sai kin je da tauhidi. Kenan ba wanda ya tsirar da, ba abin da zai tsirar da mutum lahira sai tauhidi. Tauhidi kuma shine kaɗai ta Allah da bauta, kaɗai ta Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da wani. Ya ce wa dan manzala cewa baffansa, ka ce ka faɗi wannan kalma. Shi baffan ya san ma'anar kalmar. Duk mushrikan Makka sun san ma'anar kalmar la ilaha illallah. Sai da mamaki yanzu za ka samu waɗanda suke danganta kansu ga musulunci, waɗanda suke da kansu musulmai a yau, da yawa daga cikinsu ba su fahimci kalmar ba. Mushrikan da sun fi su fahimtar ma'anar kalmar, shi yasa suka ki faɗa. Suka ki faɗa saboda sun san idan sun faɗa kenan ba ruwan su allolin nan nasu da suka sa gaba, waliyansu da suke kira, suke zuwa suke kai bukatunsu, suke nema agajinsu. Sun san da zarar sun ce la ilaha illallah, Larabawa ne sun fahimci ma'ana, sun kore komai, har gumakan nan sun kore, sai suka ki faɗa. Shi yasa ma baffansa Abu Talib yake faɗa, ya fahimci ma'anarta sarai, yake faɗa. Saboda ga waɗansu ‘yan uwansa suna ziga shi gefensa, su Abu Jahal, suna ce ma yanzu za ka bar addinin iyayenka, addinin iyayenka za ka bari ka bi wannan sabon addinin da wannan ya zo da shi.
Manzo Allah ya ce ka faɗa wannan kalma, ahajju laka in biha inda Allah. Yace wannan kalma ka faɗa zan kafa hujja da ita a gaban Allah a madadinka. Ko kuma wata ruwa ta ce zan nemi cetonka daga wajen Allah ran lahira da wannan kalma. Haka nan wannan yana cewa ma duk wanda bai da kalmar la ilaha illallah ba bai da ita ba, bai da ceto ran lahira, bai da ceto. Duk wanda bai da kalmar la ilaha bai da ceto, komai yawan ibadansa bai da ceto. Ana fahimta ko? A shi ne suke cewa abin mamaki ne a ce mushrikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fahimci wannan kalmar, amma yau da yawa daga cikin waɗanda suke kiran kansu musulmai ba su fahimce ta ba. Shi yasa za ka cewa mutum yana la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana sada zumunci, amma kuma yana zuwa wajen boka. Ko kuma zai zo faɗuwa sai kira wani shehi. Ko kuma ya zo zai roƙi wani abu sai je ya roƙi wani gausu, ko roƙi Inyas, ko roƙi Tijjani. Ni zo faɗuwa ya kira shi. Kaga wannan kalmar bai fahimce ta ba ma. Inda ya fahimce ta har cikin zuciyarsa ya ilmantu da ita, to da ba zai kira wani ba sai Allah. Saboda ya san ba wani wanda yake cetar mutane, ba wanda yake taimakon mutane, ba wanda yake agajin mutane, ba wanda yake ba mutane abin da suke buƙata, ba wanda yake rufa musu asiri, ba wanda yake karo musu da cututtuka, ba wanda yake kar musu da bala'i sai shi. To ina fahimci wannan ba zai zo faɗuwa ya kira wani ba, ba zai zo neman taimako ya kira wani ba, ba zai je kabarin wani ba ya yi addu'a, ba zai je wajen boka ba. To amma rashin fahimtar ta shi yasa mutane sai ga suna la ilaha illallah, amma kuma suna zuwa su bauta wani, su kira wani, su je kabari, su je wajen boka. Rashin fahimtar wannan kalma. Masu sun fahimta, amma sai kaji suna cewa, musamman ma yan bidiya, ke suna cewa ai mu wayannan shehunan da wayannan waliyan ba ai bauta musu muke yi ba, ba bauta musu muke yi ba. A su suna da girma ne a wajen Allah, muna bi ta hannunsu ne su zama na wasiɗa, su zama na tsakani da Allah. Su mutane ne tsarkakakku, su zama na tsakani da mahalicinmu. To wannan din ma kafiran da mushrikan da su ma haka suke tafiya. Su ma akan cewa waɗannan gumakan nasu, domin gumakan mushrikai na lokacin ba wai kawai gina su suka yi ba, a'a, sun ɗauki hoton, sun gina hoton waɗansu waliyansu ne suka gina su. Su Lata da Uzza da sauransu nan duka waɗansu waliyansu ne da suka ɗauka da girma, shi suka gina gumakansu suke bauta musu. Kamar yadda mutanen Annabi Nuhu suka gina wani Lata abin nan, Yagosa da Yauka da Nasra da sauransu suna bauta musu. Su ma haka suka ɗauka. Shine ma Allah yake cewa abin da suke cewa wallazina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Su mushrika abin da suke ce waɗannan gumakan da waɗannan waliyan da muke bautawa ba wai muna bautawa musu ba ne saboda mun yarda cewa su suka halice mu ko su suke arzuta mu. A'a, su sun san cewa wannan gumakan, wannan waliyan nasu ba su suka halice su ba, ba sa arzuta su, ba sa talauta su, in sun rashin lafiya ba su ba su lafiya, ba sa ba su sa'a, duk sun sani. Amma me suke suna cewa su ne za su kai mana wannan bukatu namu wajen Allah. Amma da haka ake su mai mushrikai. Kenan ko da ka ɗauki mutum waliyi ka ce a'a kai ba bauta masa ke ba, kai kana so ne ya zaman da kai shine wasu a tsakanin Allah, ka shirka kuma ka zama kafiri. Sa wasuɗa, sa tsakani da kai da Ubangijinka, ka sa wani a tsakani kafirci ne, ya daga cikin shirka. An gane ko? Shi yasa ma Allah a wannan inda ana zargin suna cewa su suna cewa ga abin da suke. Amma ai ba za ka zo ka roƙi wani in kana ga me Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i. Yace idan bayina sun tambaye ka game da ni, ma'ana ta tambaye ka suna neman bukatan saduwa da ni, suna neman roƙona, suna neman wata agaji na, suna neman taimakona, to ka ce musu ina kusa, ba sai sun je wajen wani ba, ba ruwansu da zuwa wajen wani sai kai mana kaza, a'a kai kuma ka zama mana tsakani babu.
Abu ne ke abu addu'an da ake cewa wani ya maka, ba wai shine don shine za a amsa maka ba, a addu'ar da yi ake magana. Ana tawassuli ne da addu'ar. Aka yi tawassuli da addu'ar ɗan uwanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka je suna roƙon sahabbai suka roƙe shi ya musu addu'a lokacin da ba ruwa, sai suka yi roƙon musu Allah. Addu'a manzon Allah ce ta sa aka saukar da ruwan. Mu ma an yarda cewa idan muna da wani muna ganin salihin bawa ne, ce mishi ka taya mu cikin addu'a, sa mu cikin addu'a, sa mu cikin addu'a. Addu'a sa ake magana, ba wai shi wasila ba ne, shi ba wasila ba ne. Wasila tsakaninka da Allah shine kawai addu'arka da bukatunka da imaninka, ba a sa wani a tsakani. Muna fahimtar haka malamai? Saboda haka shi sama da ake cewa, kuma zan sallallahu alaihi wasallam ake cewa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce wa duk abin da ake bautawa sabanin Allah madaukakin sarki ko kuma bayan Allah madaukakin sarki, to da jininsa da dukiyarsa sun zama haramun, ba a taɓawa, ba a taɓawa. Saboda me? Saboda shi mumini ne. Ba a taɓa dukiyar mumini, ba a taɓa jininsa. Saboda me? Daraja da girman wannan kalma ta la ilaha illallah, darajar tauhidi, darajar imani. Ma'ana wannan hadisin shine wajibi ne mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya kafirce wa kowa da komai. In kuma bai kafirce ba wa kowa da komai, to ya zama kafiri a musulunci. Ana fahimta ko? Saboda ka kalmar la ilaha illallah tana amfana mai faɗinta ne kurum idan bai haɗa da shirka ba. In dai ya haɗa da shirka, ko zai faɗe ta sau dubu ba ta da amfani gare shi. Za ka ce la ilaha illallah ka zo faɗa ka kira wani, ba ta da amfani gare ka. In za ka ce la ilaha illallah ka zo ne ka tashi ka je kabarin wani shehi ko wani waliyi kana roƙon shi, ba ta da amfani a wurinka, ba ta maka amfani wurin lahira. Kai duk wanda ba wannan kalmar bai ɗabbaka ta a rayuwarsa ba ta addini, to shi ba musulmi ba ne, zai mutu a matsayin kafiri. Domin addinin musulunci shine tauhidi. Duk komai da ka sani ya gini akan tauhidi. Duk abin da zaka yi in babu tauhidi, babu wannan abin da kake yi. Sallar ka zaka yi da azumi da zakka da hajji da komai in zaka yi, in babu tauhidi. Me tauhidi? Tsarkake Allah da bauta. In babu wannan, to aikin banza ne, aikin banza ne. Ko ƙanshin aljanna ba ka je balantana ka shige ta. Kai ma Allah ma ya yi alƙawarin cewa duk wanda ya ma shirka, me makomarsa? Wuta. Duk wanda ya shirka makomarsa wuta. Saboda me? Ita kalmar tauhidi ita ce asas, ita ce tushe, ita ce tubali na musulunci gaba ɗaya. Muna fahimta? Saboda haka a wannan kalma wajibi ne mu fahimce ta, mu ɗabbaƙa ta a rayuwarmu, ɗabbaƙa ta a rayuwarmu. Kada mu zo faɗuwa mu kira wani. Kiran wani kafirci ne, roƙon wani ba Allah ba kafirci ne, neman agajin wani ba Allah ba kafirci ne. Duk wani nau'i na ibada wanda kai Allah ya cancanci a yi mishi, in ka karkatar da shi zuwa wani, to ka yi me? Ka yi kafirci. Wannan hadisi, akwai wani hadisi wanda yake hadisi ne mai girma ƙwarai da gaske, wanda aka karɓo daga Mu'azu bin Jabal, Allah ya daɗe shi, sahabi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kala ya ce kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance muna kan ala himarin, ina kan jaki, ni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kan jaki. Muke na shi ya halatta mutane biyu su hau jaki ko? Ballantana kuma doki ko raƙumi. An fahimta? Yace na kasance ina tare da manzon Allah kan jaki.
Faƙala li, sai manzon Allah ya ce min sallallahu alaihi wasallama, ya Mu'az, ya kai Mu'azu, atadri ma haqqullahi ala al-ibad? Shin ka san haƙƙin Allah akan bayinsa? Ka san haƙƙin Allah akan bayinsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Bayi suna da haƙƙi akan Allah, Allah ma na da haƙƙi akan bayi, amma haƙƙin bayi akan Allah sai su yi masa ikhlasi. An gane ko? Sai su yi masa ikhlasi. Fa qultu, sai Mu'adh ya ce, na ce wa manzo Allah, Allahu wa rasuluhu a'lam, ni ban sani ba, Allah da manzon suka fi sani. Yana daga cikin ladubba na sahabbai, idan manzo Allah ya ce musu kun san kaza, ko da sun sani, saboda ladabi sun ce masa Allah da manzon sa ne suka fi sani. Kala, sai manzo Allah ya ce, haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah kan bayansa shine su bauta masa, kada su yi masa shirka da kowa, kada su haɗa shi da kowa, ko annabi ne, ko waliyi ne, ko mala'ika ne, kowa ya ba haɗa shi da Allah wajen bauta. Yace kuma wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Yace Allah kuma haƙƙinsa akan bayi cewa ba zai azabtar da wanda ba masa shirka, wanda yake masa ba masa shirka. Matuƙar baka Allah shirka, to Allah ba zai azabtar da kai ba, ko ne azaba. An gane ko? Shi ne ma wani hadisi yana cewa duk wanda ya yi imani da la ilaha illallah bai yi wa Allah shirka ba, wuta ta haramta a gare shi kwata kwata, wuta ba ta taɓa shi. Amma sai tauhidi. Sai sa makafi in suna bara, wasu makafi suna cewa sallah idan babu tauhidi a ran lahira a banza ne. Ba a banza ne. An gane ko? Shi ne da manzala ya faɗa masa haka, sai kultu, sai Mu'az bin Jabal ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, afala ubashshirun nas? Shin kai wannan labari da ya masa daɗi, wannan labari ya masa daɗi, a ce in ka bauta Allah baka haɗa shi da kowai, shi ke zaka shiga aljanna. Kuma duk in kai masa ibada ba kai masa shirka ba, ba zai azabtar da kai ba. Wannan labari ne mai daɗi. Sai ce, ya manzala, in je yi wa mutane albishir. Sabon manzala ya ce wani musu albishir, don su biyu lokacin suke tafiya. Shi ne sai manzala ya ce masa, la tubashshirhum fayattakilu. A'a, kar ka je ka ba su labari su je su yi sakaci wajen sauran ayyuka na ibada. An gane ko? Saboda me yasa manzala ya faɗa haka? Saboda ayyuka na ibada, shi imani yana raguwa yana ƙaruwa. Al-imanu yazidu wa yanqus bil a'mal. Aiki ne yake ƙarfafa imani, rashin aiki ne yake raunana imani. Shi yasa manzo Allah ce kar ka je ka faɗa musu su dogara kan wannan kawai su ƙi yin aiki da zai ƙarfafa musu imaninsu, da zai inganta imaninsu, da zai ƙarfafa imaninsu, tabbatar da sun samu lada mai yawa su je aljanna. Sai kar ka faɗa musu. Lokacin bai faɗa musu ba sai da manzo Allah ya rasu. An gane ko? Ya musu bishara. Wannan hadisi ya zo a cikin Buhari da Muslim. To ibada ga Allah, wanda Allah yake cewa yana da haƙƙi, kamar da muka faɗa, yana da haƙƙi, haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai, kada su yi masa shirka. Haƙƙin bayi akan Allah shine in suka bauta masa shi kaɗai ba su yi masa shirka ba, me haƙƙi ne ya yi musu alƙawarin shiga aljanna. Amma fa sai me? Sai ta tabbata cewa sun bauta masa shi kaɗai, ba shirka cikin ayyukansu, ba zuwa wajen boka, ba roƙon waliyi, ba roƙon annabi, ba roƙon shehi, ba roƙon gausu, ba roƙon inyas, ba roƙon Tijjani, ba roƙon duk waɗannan, komin girman mutum, komin girman mala'ika, ko mala'ika Jibril, ba a roƙon shi, ba a bauta masa. Kuma ga misalai ma waɗanda suka bauta wa annabawa ma Allah kira su kafirai. Su waye? Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara sai da Allah shine mahalicci, shine mai arzikawa, shine mai talautawa, shi ake roƙo. Amma da suka zo sai Yahudawa suka bauta wa Uzairu, suka ce dan Allah ne, suka bauta masa. Kiristoci ba Suka bauta wa Annabi Isa. Annabi Isa ba annabi Allah ba ne? Annabi ne daga cikin ulul azmi minar rusul. Amma ya bauta masa da suka yi ba, sai Allah ya ce kafirai. Saboda ka duk wani adamin da ka bautawa ka zama kafiri. Gashi nan mutane sun bautawa Annabi Isa. Kirista aka ce musu kafirai ne. Innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin. Me Allah ya kira su ahlul kitab? Kafirai. Innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin. Saboda ka bautawa wani Allah kafirci ne, ko waye, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko shehi ne, ko waliyi ne, ko gunki ne, duk ka bauta wani ba Allah ba ka kafirci. An fahimta? To wannan ita ce, wannan shine tauhidi. Sai ka zama haka zaka zama muwahhidi. Amma inda har kana ganin cewa zaka ɗauki umarni daga wajen wani, ko zaka kai bukatunka wajen wani, ko zaka nemi agajin wani ba Allah ba, to ko da kana cewa la ilaha illallah, ko da kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana aiki, kana hajji, kana sauran abubuwa na ayyukan ibada da musulunci ya zo da su, to ba su yi maka amfani ba. Zai zama ka aikin manzarar lahira, za ka tashi cikin asararru. Sai ka tabbatar da wannan kalma ta tauhidi, ba ka haɗa Allah da kowa ba cikin bauta masa. Muna fahimta ko? Muna ganin saboda lokaci akwai da bayanin da muke so na yi game da hikima ta halittar ɗan adam da kuma ita kanta hikima ta aiko annabawa zuwa ga ɗan adam da aljannu. Amma saboda lokaci mun yi alƙawarin cewa kowace za mu gama komai da komai zuwa ƙarfe 1 insha Allah. To haka za mu ɗan dakata a nan, in akwai mai tambaya, musallam ala. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin.
Sai dai a wannan zamani sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi.
Na'am.
Gaskiya al'ummar Najeriya, ko ce talakawa Najeriya, suna cikin wani hali na jarrabawa ta ɓangarori guda biyu. Jarrabawa na farko shi ne azzaluman shugabanni da Allah ya jarrabe su daga sama zuwa ƙasa. Jarrabawa na biyu shi ne malamanmu wanda ya zama cewa mu dai kusa za mu iya cewa duk wani lamarin na rayuwar mu na addini da kuma rayuwar mu duniya mun ɗaura musu akan a matsayin su na abunan wakilan annabawa al'umma wa su lafiya. Amma abu bakin ciki da takaici da yake faruwa, malaman da muke ganin mun ɗaura musu nauyin jagoranci abin da suka tsakanin mu da Allah su gyara mana, amma kuma ba su da kamar wasu ba. A ce da irin wannan malaman wannan zamani wanda idan ka su wallahi wai su yawan ka su kira ku zai. Malami ne za ga ya shekaru yana karatu, amma sai ka ga a cikin kankanin lokaci ya wani abu da ya faɗa shekaru kaza ya ƙara kullum ne kafafuwansa ta tsayawa a wuri ɗaya.
Cikin tanaƙuri.
Akan addinin ma ba, wanda kake ganin cewa alaƙarsa da Allah kullum sana suka yake maka, yau ya sani inda ya gana ba, gobe ya maka kare hadisi, gobe ya maka ayoyi. To me kake ganin cewa akan rayuwar ka duniya? Ai babu abin da zai maka. Wai dan a cutar da kai ko ai wallahi ba za su cutar komai ba kai. To gaskiya wannan zamanin wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi, sai dai kawai aka ce a wajen Allah. Amma mu muna cikin daga duniya ne. Rana zafi inuwa kuna. Ko sai dai Allah ya ce kawai.
Amin amin. Amin amin. Na'am. Ko ni mai na'am, sallama alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan musulmi zai yi ƙoƙari a wannan zamani kamar yadda mai ahalari ya karanta. In za ka so mutum, ka so shi dan ya so dokokin Allah. In za ka ƙi shi, ka ƙi shi dan ya ƙi dokokin Allah. In za ka yarda da shi, ka yarda da shi dan ya yarda da dokokin Allah. Wannan shi ya kamata mu mabiya mu tsaya mu tantance. Amma yanzu gaba ɗaya majoratin malaman mu yanzu sun lalace. Duniya ta kwashe su, sun yi ridda. Da dama sun yi ridda wallahi. Sun jefar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Muhammadu Rasulullah da'atuhu lima amara wa tasdiquhu lima akbara wa jitinabu ma naha anhu wa zajara. To sun watsar da wannan.
Na ga rashin time ma ya sa ba mu yi wannan ɓangare bayanin ɓangaren ba, insha Allah wani lokacin bismillah ci gaba. Ɓangaren Muhammadu Rasulullah ɗin.
An wayi gari yanzu da bid'a da sunna sun zama sun haɗe.
Cakudu.
Yanzu sun haɗe sun yi maja.
Eh.
Yanzu mu a unguwarmu ranar bid'a wallahi da gidan sunna da gidan bid'a da ƴaƴansu da matansu duk an haɗe.
Na inna lillahi.
Wannan ai muna cikin wani
Gaskiya haɗari babba, insha Allah.
Gaskiya ya kamata mu waiwaye ɗan abin da muka karanta, mu mabiya, mu yi aiki da shi ko mun kashin sa. In Allah ya mu tsira.
Insha Allah.
Magana tauhidi.
Insha Allah.
Magana kuma kiyayya addini ne. Kiyayya addini ne. Babu kiyayya, babu soyayya tsakaninka da mutum, ko da babanka ne, in dai ya saba dokokin Allah. Haka yake ko?
Kwarai.
To yanzu majority mutane ana soyayya da baki akan duniya. Allah shi kare.
Amin, amin.
Dan haka ina jawo hankali mu mabiya mu tabbatar da abin da muka karanta, in Allah ya masa albarka da mu.
Insha Allah, insha Allah.
In Allah ya masa albarka, to za mu tsira. Allah ya sa mu tsira.
Amin, amin. Alhamdulillah. To shikenan, tunda ba wani mai tambaya ko wani abun da za mu ci gaba. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: فاعلم أنه لا إله إلا الله. والعلم بمعناها واجب ومقدم على سائر أركان الإسلام. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. والمخلص هو الذي يفهمها ويعمل بها ويدعو إليها قبل غيرها، لأن فيها التوحيد الذي خلق الله العالم لأجله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه أبي طالب حين حضره الموت: يا عم، قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. وأبى أن يقول لا إله إلا الله. بقي الرسول صلى الله عليه وسلم في مكة 13 عاما يدعو العرب قائلا: قولوا لا إله إلا الله. فقالوا: إلها واحدا ما سمعنا بهذا. لأن العرب فهموا معناها، وأن من قالها لا يدعو غير الله، فتركوها ولم يقولوها. قال الله تعالى عنهم: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون، بل جاء بالحق وصدق المرسلين. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه. ومعنى الحديث أن التلفظ بالشهادة يستلزم أن يكفر وينكر كل عبادة لغير الله كدعاء الأموات وغيره. والغريب أن بعض المسلمين يقولونها بألسنتهم ويخالفون معناها بأفعالهم ودعائهم لغير الله. لا إله إلا الله أساس التوحيد والإسلام، ومنهج كامل الحياة، ومنهج كامل للحياة.
ويتحقق بتوجيه كل أنواع العبادة لله، وذلك إذا خضع المسلم لله ودعاه وحده واحتكم لشرعه دون غيره. قال ابن رجب: الإله هو الذي يطاع ولا يعصى هيبة له وإجلالا ومحبة وخوفا ورجاء وتوكلا عليه وسؤالا منه ودعاء له، ولا يصلح هذا كله إلا لله عز وجل. فمن أشرك مخلوقا في شيء من هذه الأمور التي هي من خصائص الإله كان ذلك قدحا في إخلاصه في قوله لا إله إلا الله، وكان فيه من عبودية المخلوق بحسب ما فيه من ذلك. إن كلمة لا إله إلا الله أيها الإخوة تنفع قائلها إذا لم ينقضها بشرك، فهي شبيهة بالوضوء إذا لم الذي ينقضه الحدث. قال صلى الله عليه وسلم أخيرا: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. قولوا قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، إن الله تبارك وتعالى يأمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، هذا الحديث حديث عظيم الذي سنذكره الآن، هو حديث معاذ بن جبل. هذا الحديث أخرجه البخاري ومسلم. يقول عن معاذ بن جبل قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ فقلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. في هذا الحديث مسائل. الأولى فيها الحكمة في خلق الجن والإنس، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الثاني أن من لم يأتي به لم يعبد الله، من لم يأتي بكلمة لا إله إلا الله، كلمة الشهادة، لم يعبد الله. وفيه معنى قوله: ولا أنتم عابدون ما أعبد. وأيضا الحكمة فيه الحكمة في إرسال الرسل، وأن الرسالة عمت كل أمة، وأن دين الأنبياء دين واحد، وأن الطاغوت عام في كل ما عبد من دون الله، هل هو نبي؟ هل هو ملك؟ هل هو ولي؟ هل هو شيخ؟ هل هو صنم؟ كل ما عبد من دون الله يسمى طاغوت. وهذا الحديث أيضا ينبهنا على معرفة حق الله تعالى علينا، الذي هو إخلاص العبادة له وحده، ومعرفة حق العباد على الله إذا أدوا حقه، بشرط أن يؤدوا حقه، أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. اللهم أعنا على عبادتك وألا نشرك بك شيئا.
اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك فيما لا نعلم. اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.